An yaminihi wa an yasari, sai liman ya diba dama, ya diba hagu, ya diba dama, ya diba hagu. Ehe, kakka ce ya waiga. Al-iltifatu, dibawa dama da hagu ana ce mai iltifat, ba sai an waiwa. Kakka ce ya waiwaya dama, ya waiwaya hagu, don mu da sai an ce waiwayawa bayan ban kake. Ehe, to shine wasunsu sai kaga wasu daga cikin limamai, sai a samu liman zai diba dama, ya diba hagu, waya kulu, yana cewa istau yarhumkumla, istau yarhamukumullah, ku daidaita sahu, Allah ya muku rahama. Yarhamukumullah, inda aka kawo nusar inda adda yarhumkumullah, kuskure ne na bugu. Yarhumkumullah kuskuren bugu ne, kaga bai da ma'ana. Yarhamukumullah, yarha, wannan ha'un makin damma fataha gare ta, mimun ma haka nan ita adda damma, sai ya zamo yarhamukumullah, babu yarhumkumullah, kuskure ne, ba da ma'ana wannan. Yace to haka za ka ga liman yana cikin liman mai sai ce istawu yarhamukumullah, ku daidaita sahu, Allah ya muku rahama. Wa yaqulu ahadul ma'mumin, sai ɗaya daga cikin mamushi ko sai ya ce kabbir radiyallahu anna wa anka, kabarta dai, Allah ya yarda da kai da mu. Kaji abin ko Allah ya ji kan mujaddadi. Haɓa malam, kai da babu irin wannan, ai da an sha da ahli sunna ko to sai aka samu baban kakanninmu ya yi rubutu, ka gani, daidaita sahu ana wargi da shi, ya ce wannan bid'a ce. Wanga abin da ake masallacin ahli sunna ana ta dare, kaga abin da ake yi, duk mun mace mutane suke da Allah mu tafiya mu dan bana kake. Awo, duk masallacin da ba a daidaita sahu, kowa da ga dama ka tsaye ka faɗa ma kowa ba su da sallah, faɗa ma kowa, malamin da duk da magana ya magana. Amma kamin kai magana cikin jama'a, ka cire ma kanka wando tsakar kasuwa, ka debi qawaidi wajen farillan sallah, ka ga wal i'tidalu fardun farilla ne, don kanka ce ka zare ma kanka wando tsakar kasuwa, mallan a ga tsirecin ka, kaga an samu matsala. Kuskure ne, daidaita sahu ake yi. Kaji shi abin da suke faɗa in jiwa Ibnul Hajj a Madkhal. Ibnul Hajj dan Malikiya ne, malamin mujaddadi ne ta wurin ɗaukowa daga littafin shi, ba sun haɗu ba ne yayi karatu wurin shi. Ka gani ko? Yace to wa hadha kulluhu min al bid'il hadithati ba'da salafi ridwanullahi alaihim. Yace wannan gaba ɗayansa yana daga cikin bid'o'i da aka kirkiro bayan wucewar magabata na gari, Allah ya yarda da su. Wa hadha kulluhu min al bid'il hadithati ba'da salafi ridwanu, nusat ɗin da anka ce rudwanu, ra'u an kai mata raf'a, kuskure ne, bil jarri, ridwanu ba rudwanu ba. Akwai nusakh wanda an ce rudwanu, kuskure ne na bugu. Ka gani ko? Yace to wannan ya saba abin nan, bid'a ce wanda aka kirkiro bayan wucewar magabata na gari, Allah ya yarda da su. Ba a yin haka. Kenan liman ka ce a daidaita sahu, ka dibi mutane ka ce a daidaita, ka diba dama na sahu, ka diba hagunka, ka ce a daidaita, bai. Wannan abin bid'a ne, shine mujaddid ya sawa a littafin shi, kuma shine Ibnul Hajj ya faɗa a Madkhal. Ko kai haka nan liman, har yanzu aiki bai kare ba. Ka ce a daidaita, ka diba dama, ka diba hagu, to tsayi za kai kuma ka kula. Sai ka gani wanda ya yo gaba ya ɗan ja baya, wanda ya baya ya ɗan shigo, wanda ya buɗe ƙawahu ne sun kai faɗin jiki ne ya rage, wanda ya mace kai ne ya ɗan buɗa. Ka dibi damutsan mutane, ka ga wanga damce ne ya haɗu da damcen wani. Duk inda ka ga akwai sarari damce bai haɗu ba, sai ka sa a gami. Inda ka ga an bauɗe, wani bai iya shigowa, an yawa, wani ya hita, wani ya hita, a ja a ja, kowa a ga kowa nan ɗine ya tafi dan uwa ne, nan ya tafi, to hilin da ya rage sai a sa wanda an daidai nan. Ba a yi. Zarar ka ga wani ya juye ko wani bayan sahu ya ga wani ya moɗe an tare shi hannu guda ya shiga tafi dan, amma wanga juye sahu bai yi ba. Da sai a rage, a sake sassaɓewa, a jera, a jera, a jera, a gani nan ɗin kowa ya tafi nan, kowa duk ya taɓa, a ga hilin mi ya rage, to wani wanda an daidai da wurin ya shigo. Mun gane abin sosai, shi ya aiki. Sahu na biyu haka akai, na uku haka ake, na huɗu haka akai. In masallaci na juma'a ne akwai yawa har da haraba, wakiltawa aka shi a aikin 'yan agaji da 'yan hizba da sauransu a masallaci da masu yunifom hori.
Da masu uniform kalan na custom ko ruwan ƙasa kenan, da masu uniform ɗanyen haki, to duk wannan yana cikin aikinsu. Sai a zaɓe wasu suna can suna kula da karhuna ka ai sata, wasu suna nan suna kula kada wani ɗan ta'adda ya zo ya buge wani ana sallah ko ya hizge waya wani ana sallah, wasu suna kula da daidaita sahu, wasu na kula da asusun da an ka aje bakin hanya don a sa abin nan. Haka ake yi, ba zuwa ake ba 'yan agaji su tarshe mutum uku ƙofa guda, kaga ba tarbiyya, kawai an sa kaki ba san aikin da ake yi ba. Shugabannin su san abin da ake yi ba, 'yan kwamitin masallaci ba san abin da ake, da liman da malaman da annan kowa, su ma masu kaki ba san abin da ake yi ba. Shi a aikin ba zuwa aka duk ai gurguzu ko da an kabata sallah kowa ya kabata ba. Ka kalla ko su biya gani ana sallah, za ka ga sauran da 'yan agaji da 'yan sanda da sauransu, za ka ga akwai wanda yake su tsaye suke, ba su bin jami'i. Ana ruku'i suna dibin mutane, wa zai tsiro ya ce wajen liman yayi, wa zai tsiro ya zabci hansafin wani ya ruga da gudu, kula ake, wa zai yi kaza, wa zai sha kure, wa zai ɗauki takalmi wani ya ruga ya fita. Ana sallah wasu na can wurin karhuna, wa zai ɗauki mashin ɗin wani, a baka ɗauka. Sai an sallame sallah sun ko wa'anda da sun kai ta aiki, to wa'annan da sun ka bi sahu an kai sallah da su, su ko sai su je su tsaya. Su ko wa'anda masu kakin sai mutum guda ya zo ya shiga gaba sai ba su sallah. To ina dukkan wani da kai aka yi malam, duk abin da muka yi mafi yawan mu ba ilmanci ake yi, suna ne kawai. Ga ba su abin da ake yi. Ana sallah malam, ga ku yan agaji, ga yan kaza, ga yan hisba, da masu warwarin kaya, da masu ɗayan haki, da masu kaza, kuma a ce an buga mashin an tashi an tare da mashin, ai gaba ɗaya an rena ma al'umma wa 500,000, 1,000, a ce wani ɗan iska ya ɗau mashin, a ce wai ana sallar juma'a wai an sace mota. Ana ta samun wannan malam, rashin kula ne ta masu aikin da mu karan kanmu masallata. Wata ran mu ma ba mu ba da mai haɗin kai, mutum ka zuwa ya iske masu aiki a ce sa mashin ɗinka nan, kawai zungu da fuska bai sa, an takura mai, ba ka sa ba ka sallar juma'a masallacin. Haka ake yi aiki muka yi mu, ka sa mashin ɗinka nan ba ka sawa inda kake son shiga ba ka shiga. Shikenan da kayi kaza taruwa za mu goma mu cicciɓe ka, mu kai ka ofis ɗinmu na masallaci, mu sa ka, mu sa kwaɗo, mu damce ka da kai da mashin ɗinka ta mutum. Sai babanka an zo bi ɗanka cewa ba a ga wani ba, ka zo a gaya misbehave kai, ka zo masallaci ga inda kowa ka fakin, ka ce ba kai ina. To kaga illa ce, kaga bai yi ba. Ɗaya kenan. Ko na biyu zan mutane na da experience. Ok, baka sa mashin ɗinka, sai ka shiga masallaci ko ka sa security, za a gamu da kaki mu cicciɓai mun yi gaba da shi. Mu kaki gare mu ba a can bara muke, za mu cicciɓai kai kana masallaci ga abin da ake yi ba, za mu kai shi wani wuri mu kulle, sai wani sati ya dawo. Za ka dawo kowa ya kuma mashin ba naka, ba ka fara yi mana magana. Ka zo da na mashin ɗina kaza kaza, kallon ka ɗaya za mu yi, sake juya wasu ba mu musa abin da kake, sai mun farare ka tukunna, mu nuna ma kora mai muke, ba mu ji ba mu gani, mu juya. Sai ka masa a ce ina ka ji mashin ɗinka, ina an ka ce ka kai mashin ka kai, shiru za ka ce kusan mashin ɗinka, mashin ɗin da Allah ya shi muke ta, shi muke tsaro, shiru sai sati ya dawo ba ganin mashin ɗinka. Sai ranar Juma'a kamin kowa ya zo, mu da ke aikin masu duty in wasu ne, sai ce da kun je ku buɗe mashin ɗin nan ku aje shi tun 12, ku aje shi nan, ku samu security a cicciɓo shi a aji. Da ya zo sai ga mashin ya an kai ya ci sa barawa ya maida. To wani sati in ka zo, in an ce ka sa yawa ka sa. To babu experience malam, duk abin ƙauna da kai muke a yi ta rigima, mutum ya zo cewa za an sace mai mota, malam na ka aje motar ka ga masallacin Juma'a, ka kai mota can wata kwana ka yi parking, wannan laifin kai ɗan da ake parking motoci. Sannan ku kuma yi parking motoci, don me ake tada sallah masu kula da karuna su masu ce sallah za su yi abu kusa abin da ake ba, kaga jahilci ake aiki. To akwai buƙatar kulawa da ire-iren waɗannan abubuwa sosai, a ware wasu aikin su dibin sahu. Za mu je yanzu nan malam zai gaya mana. Kaga inda masallaci ke da yawa da Juma'a, liman ya ga inda yake gani an yi ikama, waɗannan da an kasa aiki ƙarshen masallaci, haraba dama da masallaci, arewa da kudu da yamma, su kuma suna can suna dibawa. Don haka liman bai kabartawa, yana nan da ba zai ce na dama haraba masallaci sahu yayi, ce sahu bai ba yanzu liman, ce to ai ƙoƙari a daidaita, sai kai tsayi. Hagu da masallaci sahun yayi, ce sahu bai yi ba, Allah ya taimake ka. Yamma da masallaci sahun ya ce da saura da ce to ai ƙoƙari a daidaita. In an daidaita ko bai tamba ba, na dama sai ya ce sahu yayi ɓangaren dama, to muna jiran saura. Sahu yayi ɓangaren hagu, to muna jiran yamma. Sahu yayi a yamma, sai aka bar sallah shikenan. Wanda ya ji kai har yanzu abin ka ɗauki kafa ɗinka ka ta tafiya, ba dole ba ne. Ta a tada sallah ba a tada sallah malam. Ɗauki kafin ɗinka tafiyarka, in kana da abin da yake sallah duniya sai ka dawo. Ba a tadawa, ka tafiya kowa kake tafiya.
Shikenan da an yi tsaye aiki, ni liman da 'yan kwamiti da menene da 'yan kaza da 'yan kaza, duk kikkikin muke. Muna da mitin da muke, ba wanda sabin da muke yi na gudanar da masallaci da raya shi. Da ka tafi ɗan agaji guda, za ga 'yan agaji sun hi dozin uku sun mamaye ka wallahi. To baka yin komai. Kuma da sun kai ka ga hukuma, ladabtar da kai za a yi. Duk wanda duk an ka gani da kaki, an san wanga aiki, aikin da yake yi sananne ne, ana sane da shi. To ina? To haka ya kamata mu rinka kula. Mu ko jama'a mu rinka ladabi da biyayya wurin sallah. An ce kai kaza ka yi, malam nan kaka zuwa layi ba an sa kuɗi banki, layi ka kai cikin rana kana jiran layi a banza, a take ka ai komi, kahiri da kahira suna kallon ka wulakanci. Nan kaka zuwa wurin karatun boko, karatun cin tuwo da shan kunu, yar takardar da ba ta hi ₦500 ba, sai ka yi awa 3 sai a kanta. Sai layi ya kawo gare ka, a sauke taga kawai. Bai ma ce muku sallah zai ko ci abinci, tafi shi sun ne. Kowa ya tsaye. Sai mai an sarrafa ya sa hannu, ya zo ya yi sallah, ya ci abinci, ya yi hira, ya sha lemu ne, ya kare, ya je ya yi sallah, ya sha iska. Wani ma sai ya hita ta gida ne, ya yi cewa ya kai ko ya tambaya komai daidai, ya dawo ya zo na ofis yana ta hira ko yana amsar waya, ya kare sannan ya ɗage taga. Kuna nan tsaye wurin sallah, bauta ma Ubangijinka, an ce ka daidaita. Duk sallar da ake yi babu inda ake yin minti 10 ana yin sallah, in ba tarawih da tahajjud, minti 10 a tashi dai tsaye a yi sallah ƙarfi, babu inda ake yin minti 10. To kaga mutum ya rena makan shi, mutum bai san abin da ya kawo shi. Ga ka cikin kasuwa cikin rana kana ta kai kawo wurin saye da saidawa cikin rana, ka zo ka iske gosulo a kasuwar ɗan kure ta kayan miya, ka yi tsaye cik da mashin, babu gaba ba baya, kuma komi ba kai. A zo a sha dan jakka, a sha siginal ko hankuri ne bai baka giyawan kawai yake ya daga, kuma komi ba kai. Ka je aje mashin can kasuwa, a ce ma a kanka aje shi nan, matso dai, kuɗi za ka bai, kuma a ce matso dai, dole ka kakkaɓa tsaye sai nan da Allah ka tafi. To nan ko sisi ba ka bai. To mu yi ƙoƙari waɗannan abubuwa mu yi respecting na addini. In muna yin wannan to za ga lamari ya ta ba mu yin wannan, inda duk sano gaba ta sha ruwa nan ta baya ke sha. Abinda iyaye sun kai haka nan ɗiyan su kai, yannan nan abinda suka yi haka nan kanne kai, haka nan abin kai ta tafiya. Ko ba karantar da mutanen ka ba, da tashin yaro ga shi ga tsarin da sa ana yi masallacin garin su ko unguwar su, su haka akai. Za ka ga yaro shi duk inda ya ta haka nan zai da ya ga aka sai to ana yana kai ga karatu sai to ashe shi sa liman wani da malam wani, oh yan hisban shiyan mu, yan agajin shiyan mu, ashe shi sa suka kaza, yanzu ya gani shikenan. Don yaro ya girma ya yi karatu zai gano, ok, ashe malam wani da liman wani da baba da kaka ashe duk dambala, duk bisa jahilci ake. Saboda yanzu ya yi karatu ya gano ga yadda ake shi ya suko malam wani komi ba a yi ba haka na aka yi. To illa ne mu yi ƙoƙari mu kula da wannan. Kuma mu ji abin da malam faɗa, kaga haka ake yi masallatai inda ma ake wannan magana, liman ya diba dama da hagu ya ce a daidaita, Allah ya muku rahama. To wanga masallaci gani aka shi an mi shi an nakan takarda bidiya ne. To wanda liman dibi ɗaya ka dama hagu ya ce a daidaita, Allah ya ji kanku, da kabar ta sallah Allah ya ka subhanallah, Allah ya tsare mu, Allah ya sauƙaƙa. To wannan ba daidai ba ne. Magabata na gari, wannan ya saba ma abinda magabata na gari suke akan shi. Kaga as-salafu ya sake bijiro mana ko, kaga kalmar kenan as-salaf sananna ce. Kaga gashi nan mujaddadi ya kawo a littafin shi Ihya Sunna. Kenan as-salafu abu ne sananne, salafawa sun sanannu ne. Sannan wannan abin da ya kawo a littafin shi ka kuma a madakhal na Ibn.